Yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari, a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wani abin zaka ga ai ba shi yake bada kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16.
Malam Daurawa ya ƙara bankaɗo asirin karuwan intanet. Ahmad XM ya yi maganin gayan da ya mai baƙar magana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Malam Daurawa ya ƙara bankaɗo wanda suke aikata alfasha a shafukan sada zumunta, inda ya bayyana sirrukansu filla-filla yadda mutane za su gane yadda suke yaudarar mutane. Malam Daurawa dai ya bayyana cewa akwai abubuwan da suke aikatawa wanda suke ɓadda ƙafa da sunan sun buɗe shagon sai da jakukkuna, mayuka da kuma atamfofi domin su yaudari al'umma. Inda Malam Daurawa bayyana cewa waɗanda suke kasuwancin tsakani da Allah, to ƙarya ne ka samu wadda yake riƙe wayan miliyan 6 ko motar miliyan 20. Amma sai gashi wadda take sai da mayuka ko atamfofi ta hau motan miliyan 20, wayar miliyan 5, miliyan 3, wanda kuma duk dudu bata jima da fara harkan ba, bai wuce shekara 1 ko shekara 1 da rabi ba duk ta yi wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yasa yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari, a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wani abin zaka ga ai ba shi yake bada kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16 da kaza. Wannan kantin kai ku kanti nawa gare ku? Wani irin mu'ujiza ce na kantin? Kantin da ake sai da mai, man gashi, ko kantin da ake sai da maganin ƙarfi, ko kantin da ake sai da takalma ko jakunkuna, kuma da motan miliyan 60, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 10, miliyan 15, kuma da iPhone ta miliyan 6, ta miliyan 5, ta miliyan 4. Haka ne ma sai mu bubuɗe kantuna. To amma kai ka san wannan kantin mafaka ce. Ba yadda za ka yi kuma ka zo ka kama mutum yana sana'a. An fito da wasu code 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 na in ana iskancin da wani code ake, wanda code ɗin ma ba za ka gane ba sai in na ciki ne yake son ya taimake ka ya gaya maka me yake ciki. Kamar yanzu wannan wata ce kawai ta ji wa'azi sai ta ce bari in nuna muku wani abin da ba ku sani ba. Don Allah ina muka sa kanmu? To yanzu wannan ma hatsarin wannan hotunan da aka tura yanzu dole sai dai mu ɓoye su mu ma. Saboda yanzu da za mu sake su a social media, wani zai ga matarsa, wani zai ga yarsa, wani zai ga kanwarsa, wani zai ga babarsa, wani zai ga yarsa. Kuma kai baka sani ba, ka taho kasuwa ko ka tafi makaranta, matarka tana fita karuwanci baka sani ba. Kai da ganin yan matan nan ka san daga gidajensu suke, da ganin matan auren nan ka san basan su ba sani ba. Shi yasa ai ta wa'azi, ai ta ilmantar da mutane, ai ta ja musu Allah, ta haɗa su da Allah. Mai tsoron Allah sai ya daina. Kuma an gane yanzu da mutum yana barna da katin kare sai ya tafi a masa court order, sai a turo ma takarda, kakka kama wannan, in ji kotu. Ya za ka yi? Ko kana kama shi sai masu yancin ɗan adam su zo. Shi yancin ɗan adam nan wato dama an ƙirƙiro shi ne domin a ba wa ɓarna mafaka. A ba wa ɓarna mafaka. Ko almajiri ka gani a hanya ka kwashe su sai a ce ka taɓa yancin ɗan adam, ka ba su su lalace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ahmad XM ya yi maganin gayan da ya mai bakar magana a comment section. A halin yanzu dai fitaccen ɗan crypto ɗin nan mai suna Ahmad XM ya ragargaji wani gaye wanda ya masa bakar magana a shafin Instagram. Inda ya je shi ya yi masa wannan magana wanda bata dace ba. Wannan abu da ya samo asali ne tun bayan da Ahmad XM ya wallafa wani faifan bidiyo tare da yarsa, inda yake nuna al'amari da kuma jin daɗin da yake ciki kan wannan nasara da ya samu na samun ƴa mace. To daga nan ne fa wannan gaye ya shiga comment section ya yi masa ɓarna. Inda gayen ya zo kamar yadda kuke gani mai suna Danny White X ya ce mata, "Hope say you do DNA," wato yana fata dai ka yi DNA kafin ka yi auren nan. Wanda wannan DNA dai kowa ya sani shine dalilin da ya raba Safira da kuma Ahmad XM ɗin. Wanda hakan ne ya jawo Ahmad XM ransa ya ɓaci, wanda hakan ne je ya masa martani inda ya ce, "Na everybody be like your mama," wato kowa ne ya zama kamar uwarka. To daga nan ne fa mutane suka fara shewa da jin daɗi kan rashin mutuncin da Ahmad XM ya suburbuɗa wannan gaye.
Inda Basu 001 ya ce, "God bless you boss Ahmad XM," wato ya ji daɗi. Sai daga nan kuma Sama Sali zai ce, "This one loud." Sai daga nan Danny White X ya ce, "Okay." To ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku faifan bidiyon Ahmad XM ɗin da 'yar tasa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. To ma sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Malam Daurawa ya ƙara bankaɗo asirin karuwan intanet a halin yanzu, inda ya bayyana asirin su dalla-dalla da sauran abun da suke aikatawa, wanda suke ɓadda ƙafa da sunan buɗe shagon sai da kayan atamfofi da jakukkuna da sauransu, saboda dai kar a ce ba sa sana'a. Kana daga bisani kuma kun ji cewa Ahmad XM ya yi maganin gayan da ya mai bakar magana a comment section, inda ya masa reply ya maganinsa, sannan kuma mutane da dama suka yaba wa Ahmad XM akan wannan abu. Wanda hakan bai dace ba kwata-kwata, ka dinga shiga cikin abun mutum kana masa barna, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku huta lafiya.